Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da zagayowa cikin wannan wata mai albarka. Ramadan Mubarak, 'yan uwana musulmai, sunana Zainab Sadau. A yau ina son in gabatar muku da sabon shiri mai suna Iftar Hustle. Wannan shirin mun zo muku ne da shi domin nishaɗantar da ku. Mutane da dama tunanin abin da za su girka da buɗe baki ya fi masu wahala akan girkin. Saboda haka za mu yi 'yan dafe-dafe a cikin wannan wata mai albarka domin ba ku idea ɗin abubuwan da za ku girka a gidajenku. A yau za mu yi muku potato balls, date smoothie, wato smoothie na dabino, da kuma fruit salad. To a yanzu dai gashi nan mun samu ga ingredients ɗinmu nan duka gaba ɗaya. Wannan dankali ne, which is the potatoes. Gashi nan an tafasa shi, na tafasa shi da ruwan da gishiri ɗan kaɗan haka. Sai mun ga flour mu na wanda za mu yi amfani da shi na balls ɗin. Ga mince meat ɗin wanda za mu yi using ɗin wannan for the filling, saboda idan mutum ya buɗe ko kuma ya tauna zai ga nama a ciki, ba wai kawai dankalin ba. Wa'innan abubuwan kuma za mu yi including ɗinsu a ciki ne saboda ɗanɗano girkin da kuma Bature ya ce if you are going to eat, you eat healthy and you eat wisely. To, da farko dai za mu fara da man gyaɗa. Gashi nan za mu sa man gyaɗa ɗan kaɗan a cikin frying pan ɗinmu saboda mu soya wannan nama. So bacin man gyaɗan mu ta yi zafi, mun sa shi mun jira man gyaɗan ta yi zafi on a very low heat, saboda kar mu cika wuta tukwanen mu duka su ɓaci. Cika wuta a girki dan kana sauri ba shi ba ne girki. Samun ɗanɗanon girkin da kuma haƙurin jira har girkin ya yi shine za ka yi arriving a girki mai daɗi. So yanzu za mu jira wannan ya yi zafi, man ya yi zafi. In ya yi zafi za mu fara da albasan mu. So bayan man mu ya yi zafi, gashi za mu sa albasa a ciki. Bacin mun saka albasa, idan muka saka albasa muka ɗan yi sauteing ɗin shi kaɗan. Ga ginger nan da garlic, wannan fresh garlic ne gashi nan, ga kuma fresh ginger. Gashi nan mun sa ya ɗan soyu kaɗan, albasan mu, citta da kuma ɗan tafarnuwa, ƙanshi kawai man gyaɗan nan yake yi sosai. Za mu saka yanzu naman mu, niƙaƙƙen naman mu shine mince meat, za mu saka shi yanzu a ciki. Yanzu saka shi nan za mu ɗan saka seasoning ɗinmu a ciki. Za mu yi using curry powder da thyme kuma. Ɗan kaɗan kaɗan muke buƙata saboda ba ma son mu ciccika abubuwan su zo su yi yawa. Mun fi son kowane flavor idan muna girki ya fito. To yanzu za mu saka rosemary kaɗan a ciki. Sai mu zo mu saka white pepper. Za mu zo kuma mu saka pepper irin namu na gargajiya, chili pepper kaɗan shi ma a ciki. Sai mu jujjuya. To yanzu lokaci yayi da za mu saka red bell pepper ɗinmu, wato tattasai. Sai mu saka green pepper ɗinmu. Su ba sa buƙatan wuta da yawa. Ba sa buƙatan wuta da yawa saboda ba ma son su nuna sosai.
Su nuna da yawa. In suka nuna, za su yi losing nutrients ɗinsu, kuma za su yi losing color ɗinsu. So shi yasa muka sa su a ƙarshe. Yanzu za mu ɗan yi steaming ɗin wannan kaɗan, ya ɗan ƙara for 1 minute, sai mu sauke shi a wuta. To, yanzu gashi nan mun iya, after 1 minute gashi za mu sauke shi a wuta, saboda ba ma son wannan vegetable ɗin da muka saka, wato green pepper da kuma red bell pepper ɗinmu, ya yi losing nutrients ɗin shi. So shi sa muka sauke shi akan zafi, saboda zafin da ke cikin tukunyan ma zai ƙarasa nunar da komai da komai. To, yanzu za mu koma ga potato ɗinmu. Gashi nan potato ɗinmu mun yi boiling ɗin shi kamar yadda na faɗa, da gishiri muka tafasa shi. To, ga kuma fulawa na da kuma seasoning a ciki. Na saka seasoning a ciki, ina son zan saka spices a ciki. Spices ɗinmu, chili spices ɗinmu na gargajiya, shi zan saka shi a cikin nan wurin tare da seasoning, sai in yi mixing. Yawwa, to gashi nan za mu saka wannan spices ɗinmu, tunda mun riga mun yi seasoning ɗin abin. Mun riga mun sa ma fulawan seasoning, yanzu muna sa mishi spices saboda ɗanɗanon yaji kaɗan ya fito. Za mu jujjuya shi. To, za mu ijiye shi a gefe, sai mu kuma mashing potato ɗinmu. Wannan idan mutum bayi da masher, zai iya amfani da turmi da taɓarya irin na gargajiya, ka saka sai ka ɗan bubbuga shi kamar yadda ake daka har sai ka gama mashing. Idan ka gama mashing, sai ka yi amfani da shi in har baka da masher. To, gashi nan dai kamar yadda kuka gani, na gama mashing ɗin duka potato ɗin a nan cikin bowl, a cikin roba ta. Yanzu za mu ijiye shi a gefe. Za mu ijiye shi yanzu a gefe, sai mu ɗauko ƙwanmu mu fasa ta, dan da ita za mu yi suya. Gashi nan zan fasa ƙwai a cikin bowl guda, zan fasa ƙwai guda uku a cikin bowl. To, bayan na fasa ƙwai, zan ijiye shi a side, zan kaɗa shi sai in ijiye shi a side, sai mu fara ɗaukan wannan dankalin da muka yi mashing yanzu. Za mu fara molding ɗin shi, wato za mu fara malmala shi. Za mu fara malmala shi a cikin hannunmu, muna maida shi shape ɗin ball kamar ƙwallo, sai mu saka shi a tray ɗin mu. Gashi nan na ijiye a gefe. Bari in kaɗa ƙwan in gama, sai in ijiye shi a gefe, ready for frying. Gashi nan mun gama kaɗa ƙwan, gashi nan a gefe, ga fulawan mu da seasoning ɗin mu a gefe. Yanzu za mu zo mu fara mai da wannan ya zama kamar ball shape ɗin ball ɗin da muke so. Kowane irin shape, muna saka naman mu a tsakiyan shi, muna mai da shi ball, sai mu zo mu fara soyawa. To, gashi nan bayan na wanke hannuna, zan ɗan yi share ruwan da ke jikin hannuna, saboda yanzu za mu yi aiki ne da shi. Za mu yi ci gaba da aiki da shi. So gashi. Bismillah. Sai mu saka naman mu a tsakiya. Sannan sai mu ƙara ɗebowa kaɗan haka, sai mu kulle sama, sai mu mai da shi ball, ball shape. In kana so za ka iya yin shi ƙanana ƙanana, in kana so za ka iya yi duk iya yanda kake so ka yi, haka za ka, gashi nan. To, gashi nan yanzu na saka man gyaɗa ya ɗan yi zafi.
Za mu ijiye wannan a gefe ya ɗan sha iska kafin man gyaɗan mu yayi zafi, sai mu fara tsoma shi a cikin, sai mu fara sa shi a cikin fulawa. Muka sa shi a fulawa, sai mu tsoma a ƙwai, sai mu maida shi fulawa mu sa a cikin wuta. Amma har sai man gyaɗan mu yayi zafi kafin za mu fara haka. Lokacin wannan ma ya huta, wato yayi resting. To, kafin nan za mu zo mu yi moving to our next thing, which is the smoothie, date smoothie. Ga dabino na nan da na jiƙa ta, ta jiƙu, sai na ɓare shi biyu, na cire ƙwallayen cikin dabino. Ga madaran da zan yi amfani da ita. In mutum yana so zai iya amfani da madaran ruwa ko kowane irin madara. Ga kuma ayaba ta nan a nan wurin, ga kuma zuman da zan yi amfani da shi. Shikenan ingredients ɗin da muke buƙata a cikin wannan smoothie ɗin. Za mu yi amfani da dabino, da ayaba, da madara da kuma zuma. Shine kawai za mu yi amfani da shi. To, da farko dai gashi nan zan saka dabino. Sai in saka madara, gashi nan. Idan mutum yana so zai iya amfani da madarar ruwa. Sai kuma in yanka ayaba in saka ta a ciki. To, za mu saka zuma ɗan kaɗan, sai mu saka ruwa. Saboda ayaban ma tana da zaƙi, ga kuma dabino na da zaƙi. Idan mutum yana son, baya son zaƙi ya mai yawa, zai iya skipping wannan zuman, ba dole ba ne, saboda zuma tana da zaƙi, ga kuma ayaba na da zaƙi, ga kuma dabino na da zaƙi. So idan baka son yayi maka zaƙi da yawa, zaka iya skipping wannan zuman, ba sai ka sa zuman ba. Amma in kana son ka ɗan sa, zaka iya sawa kaɗan ko kuma ka sa duk yanda kake buƙata. Gashi nan dai mun gama smoothie, mun yi blending ɗin shi ya nuƙu. Yanzu smoothie is ready. Bari mu sa shi yayi sanyi kafin mu gama soye-soyen mu. Gashi nan man mu yayi zafi yanzu, za mu fara soya dankalin mu, potatoes ɗinmu wanda muka yi mai da shi ya zama balls. Na sa a wannan season flour ɗin nan, gashi nan ina sawa, zan yi coating da ƙwai, sai in ƙara mai da shi a cikin flour, sai mu sa a cikin wuta, mu sa a cikin man gyaɗa. To gashi nan ya riga ya yi yanzu, ya riga ya soyu, na kwashe. Ina son na saka paper towel. Wannan ban san sunan shi ba da Hausa, ku yi haƙuri, ku gafarce ni. So na saka paper towel, gashi nan ina son saboda man ya tsane shi. Kafin nan sai mu yi dishing ɗin shi a plate ɗinmu. So ina kwashewa, ina sakawa a paper towel, gashi nan. To za mu yi moving on to the rest, za mu soya sauran. Idan mun gama soya sauran, sai mu zo mu je next abin da za mu yi, wato fruit salad. Barkamu da shan ruwa jama'a, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya amsi ibadunmu kuma Allah ya maimaita mana. Da fatan kun ji daɗin shirinmu. To sai mun haɗu a karo na gaba. Bismillah.